Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A kowace ranar 1 ga watan Oktoba rana ce ta murnar samun 'yanci ta ƙasa daga Turawan mulkin mallaka. Haka kuma a yau 1 ga watan Oktoba shekara ta 2024, wanda mai girma uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, uwar marayu Hajiya Zainab Nasir Nasir Ƙauran Gwandu, ta gudanar da nata bikin wanda ta wakilci matar mataimakin gwamnan jihar Kebbi. Taron ya ƙunshi yarurruka daban-daban kamar Hausa, Fulani, Igala, Nufe, Kanuri, Gwari, Zabarmawa, Tibi, Ibo da kuma Yarbawa da Dakarawa. Kwamishinar Ilimi ta Jihar Kebbi, Hajiya Halima Bande, ta yi jawabin maraba, daga bisani ta yi magana a kan cikar shekara 64 da samun 'yancin ƙasa da aka samu bayan mulkin mallaka na Turawa.
Kamin yanzu, Nigeria was colonized by the British. For over 100 years, we were being governed by the British government. It was only on the first day of October like this when the Nigerian citizens fought for the independence of the country. That is what we are celebrating today. Today, 64 years ago exactly, marked the end of the colonial government, and also that has shown the beginning of the freedom of Nigerian government to be ruled by the citizens of Nigeria themselves. Wannan abin farin ciki ne da ya same mu shekara 64 da suka wuce bayan mulkin mallaka na Turawa, wayanda tarihi ya ba mu cewa Portuguese were the first people to come to Nigeria simply for exploration, that is to learn about it, to appreciate the geography of Nigeria and Africa as a whole, which Nigeria is part of it. After then, the issue of missionaries came into being, where Africans, Nigeria in particular, was Christianized by the missionaries. After which, colonization followed. Under that, we had what is known as slave trade. We were governed by the British. But alhamdulillah, mazan jiya, kamar wanda mai addu'a ya yi musu addu'a, suka yi fada, suka yi tsaye tsayin daka, suka anso mana 'yancin kanmu. Kamin su, lokacin da aka yi slave trade, ina tuna mutane like King Jaja of Opobo sun yi fada ƙwarai da Turawa har suka taimaka Najeriya ta yi tunanin ya kamata a ba ta dama ta ci gashin kanta. Wannan al'amari shi muke murna ko wace shekara in 1 ga watan Oktoba ta zo. Wannan al'amari shi haɗa mu da ku a nan. Muna masu farin ciki da jinjina ga waɗanda suka yi wannan ƙoƙari har muka zan muna da 'yancin kanmu. Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji da wannan.
An ce in yi jawabin maraba kuma in yi a tarbo. A madadin kwamiti da shirya wannan taro, muna farin ciki da amsa gayyatar mu da aka yi, kuma alhamdulillah muka ce za mu fara ƙarfe 10, aka yi ƙoƙari ko da 10 ta yi hall ɗin ga ya cika. Mutane kun yi ƙoƙari, muna godiya ga wannan, kuma muna so ku tabbatar da yin haka. Mu ne dai muka ɗan samu ɗan tangarɗa kaɗan saboda isowar manyan baƙinmu ta ɗan ɗauki lokaci, kuma a yi haƙuri, a yi muna afuwa da wannan al'amari. Akwai dalilin da ya sa haka ta kasance. Muna ma kowa fata alheri. Akwai 'yan saƙonni da muka riƙo don mu taya juna murnan wannan rana, wanda insha Allah ba daɗewa ba za mu gabatar da su a nan. Muna fatan ku yi enjoying ɗin shi, kuma don Allah a yi shiru. In ana surutu saƙon ma ba zai isa ba. Don haka muna roƙon ku, while muna muku murna da zuwa, muna welcoming naku, muna kuma roƙon alfarma, don Allah a yi shiru. Independence, Nigerians. Happy Independence, Kebbi State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwamishina Information, Ministry and Agriculture, Yakubu Ahmad Birnin Kebbi, ya yi bayaninsa kamar haka.
The emergence of this government of Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu has not only proved to be a government of the people, truly of the people, but it has proved to be a government populated by individuals that are worth the name and are capable of delivering the goals. We are very lucky. It's like we are not understanding this particular peculiar position we occupy in this country. Our First Lady every day is becoming relevant. The government of Kebbi State is also becoming relevant in the scheme of things in Nigeria. Since she assumed office, we have seen a number of goodies that have come the way of Kebbi State because of the personality of the First Lady we have in Kebbi State. For this reason, I'd like us to accept the fact that Kebbi State is truly very lucky. Abin da nake faɗa shi ne, a taƙaice zai ba da lokaci, a jihar Kebbi, jihar Kebbi, jihar Kebbi ta yi nasarar samun shugabanni wanda ke son jiha, wanda ke son ci gaban jiha, wanda kuma suke da ƙarfin gwiwar kawo jihar Kebbi ci gaba ta kowane hannu. Allah ba mu First Lady a jihar Kebbi da ake yi da ita, wadda tauraruwar wata take tashi a kodayaushe. Don haka kodayaushe ina cewa mu gode Allah, musamman a irin wannan taro na bikin cikawar shekara 64 da samun 'yancin Najeriya. Kan haka zan ɗan ajiye, ina fatan Ubangiji Allah sa mu gama wannan biki lafiya, kuma Allah tabbatar da alherin da ke ciki ga jihar Kebbi. Na gode.
Non-indigene, although we are no more indigene, we are not non-indigene, we have become indigene because we are here since the 1970s. Therefore, we are pleading to the state government to the right that due for the non-indigene, please to give it to us. Like in the time of going pilgrimage of the non-indigene, like Israel, please, we want the governor to remember us and do it for us. All you have been doing for us during the Christmas and the Sallah, we are very appreciative. So I thank you and God bless you. Amen.
An gudanar da wasan kwaikwayo haɗe da raye-raye na kowace al'ada.
Muna da Fulani suna bin su, wanda su ne muke gani da shaddodi da riguna, za su miƙa gaisuwa. Bayan haka sannan muna da Dakarkari mazauna Kogi State, za su miƙa gaisuwa ga mai girma matar gwamnan jihar Kebbi. Sannan bayan muna da Gwari matar gwamnan jihar Kebbi. Bayan Dakarkari muna da su mutanen Igala muke gani, za su miƙa gaisuwa ko su ma. Bayan haka muna da Tiv, mutane mazauna arewa cikin Najeriya, su ma za su miƙa gaisuwarsu. Bayan Tiv muna da Yobe, mazauna, muna da Zabarmawa, Mutanen Kogi State su ma za su miƙa gaisuwa. Sai mu tafa musu. Sai da wurin su za su miƙa gaisuwa da harkar su zuwa ga matar mai girma gwamnan jihar Kebbi. Su ga matar mai girman jihar State. Bayan mutane sai mu haɗa hannu mu tafa musu.
Yankin na arewacin Najeriya, sai kudu maso gabacin Najeriya.
Sai gabacin Najeriya.
Ban gane kana wani sai kudu maso gabacin Najeriya ba. Ni kan bayar arewacin Najeriya. Ni kan bayar arewacin Najeriya na ce, eh, ga mu kuma da babban birnin tarayya Abuja. Ga mu muka noma, muka kiwo, ni kan bayar sai mu.
Mi kuka ni? Bugu da ƙari muke da kaso mafi tsoka da ke duk wani shugaban ƙasa da sun kace ba Najeriya. Mu a da mu noma mu ci, mu yi kuli-kuli, mu yi da mu kani to.
Ko ni kake nufi? Kana nufin kun fi mu, mi kuka fi mu? Ko mi ba ku da shi? Mu muna da teku wanda za a ba mu dama a jihar Lagos, wanda zai ba mu dama sufuri zuwa ƙasashen duniya. Muna da shugaban ƙasa. Daga cewa wai kake ina yankin komi namu.
Ga mu da doya, muna da doya. Sannan muna da kwakwa, muna da manja, ga mu da gari da kuma mu yi komi da kuli-kuli, ba mu san menene kuli-kuli ba.
kwakwa,
Ga mu da doya da manja da gari, har da su maga da egusi duk muna da.
Kai, Chineke na koro. Wallahi idan kuna magana yakin ku ya fi namu, wallahi ina. Kai, Chineke na koro. Idan kuna magana yakin ku ya fi namu, zuciya ta ne. Da zan ku ce yakin ku ya fi namu, mu da international market, duk wani abu da kuka
Muna da kuli-kuli,
mana ƙarami. Ƙarya ne. Muna da spare part na mashin da mota da komi. Ƙarya ce. Ƙarya ce.
Yake ya yi haka, gaskiya abun na ɗaure mun kai. Na kasa fahimta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau aka Allah ya da.
Menene?
Yau za a tafi Za a tafi.
Aljanu? Ina ka gane su?
Wallahi na su a cikin garin kuma.
La ilaha illallah.
Wallahi na saurin ki da shi na nace bari ta yi wa ɗan kayan kofi.
Wurin ka?
Wallahi.
La ilaha illallah. Shin zama zan yi ko kwanci?
To wallahi ne wata rana ke bari wallahi ni na saurin ki suka.
Ashe ko da gaske na baƙin ga. Baƙi, sannun ku da zuwa. Baƙi, sannun ku da zuwa. Sannu da zuwa. Ya hanya? Ya gida? Sannun ku da zuwa.
My name is Kamala Harris.
A'a, ban gane me kika mini ba, 'yar uwata.
Ga wurin zama nan ku zauna. To, baƙi na, na san dai wani abu ne mai muhimmanci ke tafe da ku, saboda haka ina sauraron ku, fili domin ku.
Mun zo ne don mu kafa masaƙar mu a nan Najeriya, saboda bincike ya nuna cewa ƙasar Najeriya tana da tarin albarkatu da za mu yi amfani da su wajen kafa masaƙar mu.
Gaskiya ne.
Amma mun zo mun cimma a Najeriya ba haɗin kai, kowane yanki ya yi nashi, kowane yanki ya yi nashi.
Saboda masaƙar mu a Najeriya, za mu iya ɗaukar kimanin ma'aikata miliyan
200,000?
Miliyan 2 ma.
Miliyan 2?
Bayan haka ma za mu tallafa wa manoma domin su ƙara ƙarfi.
Lallai ci gaba ya taho, ci gaba ya taho Najeriya.
A arewacin Najeriya za mu kafa masaƙar mu, duba da cewa suna da yawan ƙasar da za su noma auduga wanda za mu yi amfani da ita wajen saƙa. Sai kuma kudu maso yamma, nan ne muke da hanyar tekun ruwa inda za mu yi safarar kayan da za mu yi amfani da su.
Sai kuma kudu maso gabas, akwai albarkatun noma irin su doya, manja, rogo da dai sauransu. Ita rayuwa ba ta sai da abinci.
Gaskiya kun faɗi magana mai muhimmanci. Rayuwa ba za ta yi idan babu abinci ba. Saboda haka baƙi na, ina da tambaya gare ku, me kuke son a yi muku?
Haɗin kanku muke so.
Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba, ba haɗin kai kaɗai ba, hatta ma da ɗaura kai da ƙafafu, idan kuna so za ku samu idan har za ku kawo masaƙar ku a nan Najeriya. Saboda haka ina roƙon ku, ku ba mu wata guda kacal domin in ga mutanen garin mu san yadda za mu yi. A'a, haka suke, kai, gaskiya sun koyi kyau. Ashe
Ga wanda yake nan, a'a.
Oh, na gane, haka yake. Kai, gaskiya takardun sun yi kyau. Amma dan Allah ku bani nan da wata guda domin in je in ga mutane, mu san yadda za mu shawo kan matsalar da ke damu.
Gaskiya wata guda ya yi.
A dai duba dan Allah, wata guda kawai, babu ragi babu ƙari.
To ya yi, Allah ya kai mu.
Na gode, sai an jima.
A ya mana ce ko amma da yake samu da kan ko haura ba.
Jiya na kwana ta ji wallahi.
Wa alaikum
salam. A'a, to, mun haɗu. Kuma ta yana gaba ku san me ke faruwa.
Ku saurara don Allah.
Ku saurara mana mana.
Alheri ana kula muku a nan. Ku saurara mana. Ku saurara.
Ku saurare ni ku jiya. Na san ku ba ku san me ke faruwa ba. Amma shekaran jiya mun yi baƙi daga America.
America?
Ƙwarai kuwa. Sun zo nan Najeriya. Sun ce suna son su kawo masaƙar su.
Ya sa Abraham Lincoln da shi aka kula, da shi aka kula. Daga baya,
Su ne suka zo nan Najeriya. Saboda haka sun ce suna son su kawo masaƙar su, su ɗauki mutane kimanin 200,000.
Masaka ne wanda aka shadda gizina a to ita da wata da faya.
Ni zan fara
Ni zan tada mutum, zan tada mutum. Wallahi zan tada mutum.
Mun yarda ku haɗa kai sai mu yi waƙa.
We are together, the better for our nation. The more we are together, the better we shall live. The more we are together, the progress we shall make. Your progress is my progress, my progress is your progress. Thank you all.
Ku daina haka.
A story for Rekindle the Flame. Story, story. Story, story. Once upon a time in the history of Nigeria, there lived men and women, two Nigerians. Against the world, they stood by Nigeria, so in love. Their heart beat for Nigeria. Muna magana ne akan masoyan haƙƙu na Najeriya, wayanda suka lashi takobi domin ci gaban Najeriya. Allah sarki, mutuwa ce ta raba su da Najeriya, muka gaje su, amma kash, ba mu so bale kishin Najeriya. They died so the flames of patriotism, but now it is time to rekindle the flame, to rekindle the love, rekindle the hope of the nation for it. Rekindle the flame, listen to the story of our treachery, slaying each other with the sword of tribalism, even our selfishness, quench the flames of patriotism, resulting to
The Iron Lady, Mrs. Zabarma display, declared by the Executive Governor of Kebbi State. Thank you very much.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The wife of the Speaker of Kebbi State House of Assembly, Chairman, special advisors and permanent secretaries here, local government chairman and their wives, representative of wife of the Commissioner of Police, community leaders, students, all invited guests, members of the press, good day and happy Independence Day. I'm here in my capacity representing the wife of the Executive Governor of Kebbi State. It gives me great pleasure to address you on this auspicious occasion on the 64th independence celebration of our beloved country, Nigeria. Every 1st October is a special day for Nigeria. This year is no exception. One striking thing that has remained constant as we celebrate each passing year is the realization that despite our diversity, we believed in the continued existence of the country. The threshold of commonly shared values of justice, fairness, and love for one another. I must stress from the onset that this program, put together by the First Lady of Nigeria, Her Excellency Senator Oluremi Bola Ahmed Tinubu, is taking place simultaneously in all states of the Federation. The idea behind it is to foster unity, promote the right values for growth, and to enhance the patriotic behavior necessary for the country to forge ahead and achieve its destiny. It is my belief that the history of our union, massive development we have achieved since independence, and our strong desire to remain united have become pillars on which we must align and must also promote in order to make the country greater under democratic norms and ethics. There is no doubt we are stronger when we are united. The principles under we have lived since independence and the determination of our people to overcome obstacles and challenges have proven over the years that our forefathers have made any mistakes in accepting the fate of our history and the destiny of our choices as a nation. I'd like to further encourage us to believe in this destiny and to continue to have faith in our capacity to work together to make our country greater. The fact that the country has sustained an unbroken democratic rule since 1999 attested the inevitability and indispensability of democracy as best form of governance. Democracy has given us wide range of choices, and this has created an enabling environment for our country to prosper through the difficult terrain of challenges of development. In Kebbi, we must appreciate the opportunities democratic governance has given to us, make our choice, and to witness unparalleled progress under several types of government. Of course, we've had our own share of challenges, but overall, we have cause to thank Almighty Allah for seeing us through these difficulties and for the favors of seeing us through thus far. Let us continue to pray to Almighty Allah to grant us more favors as we navigate our country, our nation, out of difficulty that comes our way now and in the future. We must remain united for us to succeed. We must work with our leaders and cooperate with them to achieve our goals of ensuring sustainable growth in our country.
Such great unity show, their teachers who provided them with the leadership and organizers at large have done a marvelous job. Thank you, everyone, and God bless Kebbi State, God bless Federal Republic of Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Matan kwamishinoni Allah su. Ana nan ana hoto.
'Yan Najeriya da fata cewa duk abin da ya faru shekara 64 years ago, Nigeria sun samu 'yancin mulki a ƙasarsu. So yanzu alhamdulillah muna sa ran kuma kowa yana gani abin da ke faruwa a Kebbi State, akwai improvement, akwai development a Kebbi State. Kuma a tsarin mulkin Kebbi, insha Allah aka ci gaba tafiyar haka za a samu ci gaba a ƙasan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jihar Kebbi abinda za su yi kawai ba wani abu sai dai kawai su goya ma gwamnan su baya, saboda yana musu ƙoƙari sosai, because akwai development da yawa da aka samu a ƙasa, sannan akwai peace a hukumar nan. So alhamdulillah, kuma wannan ya nuna mana cewa duk abin da ake fama da shi yanzu a wasu wurare na ta'addanci, a Kebbi ana samun sauƙi, kuma alhamdulillah akwai development sosai a jihar Kebbi State.
Today is we are celebrating Nigeria at 64. This is worthy of celebration because the day marks the end of colonial governance.
Nationwide, it's low key, due obviously to the problems in the country of economic problems. But in Kebbi, I mean all over the country, the First Lady of Nigeria, Oluremi Tinubu, decided to organize a unity event that will highlight our diversity and the strength in it. And I think the idea behind it is to showcase our capacity to stay as a united Nigeria despite our diversity, despite the fact that we have
Ciki sosai, na yi murna, kuma Allah ya sa mu ga wata shekara. Sannan kuma ina taya 'yan uwana da musulmai da kowa da kowa na cikin duk duniya na wannan ranar murnar wannan ranar. Sannan don Allah.
Ke sunana Franklin Ome, sakatare na Igbo Community Kebbi State. Zan isa godiya ga Ubangiji Allah da ya ba mu dama muka ga yau, kuma muna so mu ba da godiya ga shi gwamnan Katsin Kebbi State, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da babban ƙoƙarin da yake yi na kawowa ci gaba Kebbi State. Kuma muna miƙa godiyarmu ga ita mamanmu ta Kebbi State, Hajiya Zainab Nasiru Idris, a bisa babban ƙoƙarin take yi na kawo ci gaba ga mata da al'umman mata da matasa da kuma marayu. To muna cewa muna godewa, kuma muna cewa Ubangiji Allah ya ci gaba da kare ta, ya kare shi mai girma gwamnan Kebbi State, da kuma bunƙasa ita Kebbi State gaba ɗaya.
Abdullahi Aske daga nan birnin Kebbi. Yadda gwamna nan Dr. Nasiru Idris yake muna jihar Kebbi, gaskiya ba mu taba samun gwamna kamar shi ba, gaskiya ba mu taba samun gwamna kamar shi ba. Yadda ya ci gaba da ƙoƙarin shi, Allah ya sa ya ci gaba da ƙoƙarin shi, kuma Allah ya ba shi 2027, Allah ya ba shi nasara, ya sa ya zama second tenure nashi in Allah ya da.
A madadin wanda ya tace mana faifan bidiyo Haruna Joshua, ni da na gabatar Shamsiyya Mahe Gwandu, Ƙaura TV.
KGTV. KGTV. KGTV.